Bismillahirrahmanirrahim. Littafin wasu matan. Yanzu za mu ɗora.
Ranka ya daɗe, masu shimfiɗa da kuɗi, ina muka nufa? Sai da ya shaƙi iska mai zafi ya ce, kai ni gidan su Subai'a. Cikin daƙiƙu suka ƙarasa gidan. Karo suka yi da su Subai'a da Hani za su fita. Daidai lokacin suka ƙaraso, kallon Hani Subai'a ta yi, ta sakar mata murmushi. Yana fitowa daga motar ransa ɓace, idonsa karaf akan na Subai'a. Wani baƙin ciki ya cika shi, to gidan uban wa kuma za su? A hankali yake takun cikin isa ya ƙarasa gabansu. Risinawa suka yi suka gaida shi, da ƙyar ya amsa fuskar na a turɓine don haushi suka bashi dukkansu. Wani kallo ya watsa wa Hani, daman matsoraciya ce, da gudu ta juya gidan a sukwane. Kallon Subai'a ta yi, ta san akwai matsala, ba haka ta saba ganinsa ba. Murmushi dai ta kalle shi, yallaɓai ɗina, lafiya na ganka yadda ban taɓa ganin ka ba? Mu je mota kin ji, ina son magana da ke. Zaro idonta ta yi, mota? Eh mota, ko kina tsoro na ne? Ko zan gudu da ke ne? Ko kuma zan cutar da ke ne? Cikin faɗa-faɗa yake magana. Girgiza kai ta yi, ta kama ta bi bayansa domin bata saba ganinsa a wannan yanayin ba. Gaba ɗaya bata ji daɗin ganinsa ba. Buɗe motar yayi ta shiga ta zauna, sannan ya shiga. Idi, ba mu waje, ka jira ni a waje. An gama ranka ya daɗe, a fito lafiya. Dabara ce ta faɗo wa Idi, tuni ya buɗe recording ɗin wayansa ya ajiye a seat ɗin direba kar su ganta, ya kifa ta don kar a gano haske. Wai lafiyarka kuwa? Me yake faruwa haka? Me ya same ka? Ina cikin damuwa Subai'a. Allah abin tsoron mutum abin tsoro. Yanzu ashe zaka iya aminta da uwa amma ta ci amanar ɗanta? Yanzu kenan daman duk soyayyar da Gwaggo ke nuna min ba gaskiya ba ce? Ka kuma ɗaure min kai wallahi. Ban fahimci ina ka dosa ba. Wace gwaggon? Ina da wata gwaggon bayan wadda kuke tare ne? Abin baƙin ciki sirrinki tsaf da na bata labari ta kwashe ta gaya wa kishiyarki? Duk duniya da ita kaɗai na tattauna wannan maganar, amma ta gaya wa Baturiya. Kowa ya san sha'anin kishi, yanzu baki da wani sauran mutunci ko martaba a idonta, domin ta gano jin daɗi tsantsa a idonta na gani. Kuma ni babban mutum ne, abin kunya ne a ji sunana ya fita a irin wannan auren, don haka wallahi sai na hukunta Gwaggo, na yanke duk wata alaƙa da ita.
Kallon cikin ido take masa tana girgiza masa kai, haba ruhil ƙalbi, daga baƙin ciki kada ya sa kai irin wannan furucin ga Gwaggo. To ni a wane matsayi kake so na ajiye ta? Tunda har kana iya fushi kana irin wannan furucin a gare ta. Don Allah ka daina, kar ka kuma kar ka ƙara. Domin Gwaggo uwa ce a gare mu dukkanmu. Zan iya yi ma rantsuwa akan ba Gwaggo ce ta faɗi wannan maganar ba. Domin tunda maganar auren mu ta taso ake kirana da shegiya mara uba a wannan unguwar, wanda da wallahi ba mai kula da lamarinmu saboda sun san ba mu da komai. Amma a yanzu gani suke Allah ya rufa mana asiri. Wallahi ban san muna da maƙiya haka ba. Wallahi ban so ka don arzikinka ba. Hasali ma saboda Allah na ƙaunace ka. Kuma har yau ban sa a raina cewa kai ne zaka zama mijina ba. Domin ba yadda Allah baya juya lamarinsa a duniya. Ka gaya wa Gwaggo magana a kaina, wanda ko da ita ta faɗa ba ƙarya ta yi ba. Haka na zo, to meye abin fushi kuma? Ina jin fiye da haka kuma ina jurewa. Don haka ka kwantar da hankalinka. Don Allah na roƙe ka. Rayuwa sai an yi haƙuri ake kaiwa ga matakin nasara. Shiru yana kallon ta. Yarinya ta bashi matuƙar mamaki. Dama haka take da tunani, amma shi sam bai wannan tunanin ba. Amma fa kar ki manta Baturiya da bakinta ta ce Gwaggo ce ta gaya mata wannan magana. To kuma sai me? Maybe ita na da wata manufa ta sanar mata da hakan. Kar ka ɗau hakan da wata manufa, ko kai da wata manufa ka faɗa mata. Don haka kar ma ka fara ka je wa Gwaggo a yanda ka saba, domin ta gama mana komai tunda take zaune da ni. Wallahi ba ƙyama ba kyara ba hantara, ko me nake nema a duniya kuma na samu a wurinta. Wallahi na ji sanyi a raina.
Na ji dama ina tunanin matsayina ne, za a iya amfani da wannan damar ai ta min yarfe, musamman kin san tenuwa zan tsaya senator. Dalili kenan, amma ba komai, yanzu bari mu tafi. Me kike so a kawo maki? Me kuma babu? Murmushi ta yi da ke ƙara mata kyau wanda sai da gefen kumatunta ya lotsa, sai ta rufe fuskanta saboda kunya. Wani daɗi ne ya ziyarce shi, ya san mace ce mai kunya a rayuwarsa, shi yasa yake son ta matuƙa. Abin da yasa nake matuƙar son ki kunyarki da kamun kanki. Na taɓa dafa ki lokacin kuna ƙosai, kin nuna ɓacin ranki, duk da baki min magana ba, amma na hango baƙin ciki ƙarara a fuskarki. Hakan shi ya tabbatar min da na yi dace a rayuwata, domin idan wata ce sai ta fallasa ni, kowa ya sani, ƙarshe a dinga min kallon ɗan iska. Idan wata ce kuwa sai ta biye min. Kin ga ke duk baki ba, daga fuskarki na samu amsata. Ina ma duka mata za su yi koyi da halinki, su koyi ladabtar da maza cikin sauƙi. Da har ga Allah gwada ki na yi a lokacin. Dan har ga Allah gwada ki na yi a lokacin. Cikin ikon Allah kuma kika ci jarabawar kika tsallake. Wallahi da yawa wasu mazan gwada mata suke, amma sai kiga mace ta biye masu. Idan na Allah ne sai ya daina zuwa, idan ɗan iska ne kuma shi kenan ya biye mata. Na ji daɗi matuƙa domin ku mata ku za ku ba wa mutum duk wani lesson na rayuwa. Haka na gode matata, insha Allah ki ci gaba da kare kanki, kin ji? Gyaɗa masa kai kawai ta yi tana murmushi. Yanzu bari mu tafi. Ki ce da Gwaggo na zo, zan dawo anjima. Sallama suka yi, ya shiga, Idi ya ja mota suka tafi.
Hajiya Baturiya ce zaune gaban doctor bayan bincike da aka yi akan implant ɗin da aka saka mata, ya neme shi ya rasa. Wani gumi ya sharce ya kalle ta. Ranki shi daɗe, wallahi akwai matsala, akwai gagarumin matsala, domin kuwa wannan loop ɗin da aka saka miki lokacinsa ya wuce a jikinki, domin na duba iya ganina ban gan shi ba. Kuma sai da na ce idan baki ji zaren ba ki zo na duba. Ban fa gane me kake magana a kai ba doctor. Ai ni 2 years back ban ji wannan zaren ba. Kuma ni na manta, domin kuwa ban yi tunanin wani abu ba ne. I'm sorry to say kin yi ganganci matuƙa da gaske. Duk yawon da kike ƙasashen duniya, kina zama cikin wayayyun mata, amma kika yi wannan saken, akwai matsala. Yanzu kwanta, bari a kawo min scanner na yi maki. Gaba ɗaya jikinta ya yi sanyi. Gabanta na ta faɗuwa domin bata san me hakan zai haifar ba, domin Fina ce ta ce mata ba matsala, ashe cutar ta ta yi. Kwanciya ta yi a gadon, wata nurse ce ta shigo da mashin ɗin scanning ɗin. Tuni aka fara duba ta, hankali ake bin mahaifarta sosai. Cak ya tsaya yana kallon ta kawai, cike da tausayawa ya fara magana. Gaba ɗaya Bashir ya faɗa duniyar tunanin abin da ke yawo a kwanyarsa. Sai hoton Rahama, mace ce 'yar tsaka-tsaki a tsawon, gata fara tas. Sai dai hancinta gajere ne kamar gajeren wando, amma tana da manyan idanu wanda suke wanzar da kyau a fuskarta. Jikinta luwai-luwai da shi, duk ba wannan ke burge shi da ita ba irin tsaftarta, domin daman shi yanzu kyan mace baya ruɗarsa, kyan mace baya burge shi saboda matarsa Lawisa, duk da bai aure ta don kyanta ba, hasali ma ita ta nuna masa tsananin soyayya har ta ja ra'ayinsa ya aure ta. Tunanin rayuwarsa ta baya ya fara. Bashir da Lawisa maƙotan juna ne a unguwarsu ɗaya. Sun taso a zage. Mahaifin Lawisa ya rasu tun tana ƙarama. Mahaifiyarta mace ce mai tsananin gudun duniya, wadda tun da mahaifin Lawisa ya faɗi ya mutu take cikin ƙunci da jinya, a haka har Lawisa ta girma. Malam Hamza shi ne mahaifin Bashir, wanda mahaifin Lawisa abokinsa ne ƙut da ƙut. Bayan rasuwar mahaifinta, sai Malam Hamza ya koma kula da su, duk da shi ma ba ƙarfi gare shi ba, sana'ar jimar fatu yake, amma Allah ya rufa masa asiri, don haka yake ciyar da iyalinsu da su kuma Lawisa. Mahaifiyar Lawisa ba ta da kowa, ba ta da dangi, a gidan marayu ya auro ta, kasancewarsa mai aikin gadi a gidan.
Wanda danginsa suka yanke alaƙa da shi tun da ya aure ta, shi ya sa ba shi da kowa sai maƙocinsa Malam Hamza, sai abokin shi ne abokinsa na arziki. Lawisa tun da ta tashi Allah ya jarabce ta da son Bashir. Ba ta ji ba ta gani a kansa, gashi ba ta sauraron kowa saboda shi, tun bai gane ba har ya gane, amma ya basar, dan a tsarinsa baya son mace mai kyau sosai, dan hatsari ce. Lokacin aka yi wata annoba ta amai da gudawa, wadda mahaifiyar Lawisa ta kamu da ita. Mahaifin Bashir ke jinyarta a asibiti, don Lawisa na zana jarabawar fita daga sakandare, shi kuma lokacin ya gama digiri. Abin yi ya koma babu abin yi ya koma ƙwadago. Saboda mahaifinsa tsufa ya fara kama shi. A ranar mahaifiyar Lawisa take roƙon mahaifiyar Bashir akan ta yi mata alƙawarin riƙe mata ‘'yarta har ta aurar da ita. Ta yi mata alƙawarin haka, duk da ita ma ta fara zawon a tsaitsaye, ta ƙi faɗa. A nan ta cika mutuwar ɗaga hankali wayannan iyalin matuƙa, domin kuwa lokacin da aka yi mata sallah aka kai ta makwancinta, Lawisa kuka ta yi kamar ranta zai fita, haka suka dangana suka ci gaba da ga inda mahaifiyar Bashir ta fara fita daga hayyacinta ta rame, ba wanda ya san me ke damunta, kowa zatonsa mutuwar ce saboda shaƙuwarsu. Bayan uku ne ita ma jiki ya ƙi ta fara amai, za su kai ta asibiti ta hana. A hankali ta ce, Bashir, ina son magana da kai, kamar yadda mahaifiyar Lawisa ta ban amanarta, kai ma zan baka, don Allah ka kula da ita ko bayan raina, ka aure ta don Allah. Maganar ta zo masa a bazata, duk da tana nuna masa alamun so, amma haka kawai ba ta yi masa ba, amma dan dole ya karɓa. A nan malam ya shigo a gigice ya kira mota, nan kuma aka ba da amanar Lawisa da ba su je asibitin ba ta cika. Sun yi kuka har sun dangana, abin ya haɗe masu biyu. Bayan wata 3 malam ya gyara musu gida, shi ya koma ɗakin soro ya ɗaura masa aure, wanda suka gina rayuwa mai tsafta. Cikin shekara suka haihu. Shekararsu 3 da aure tana da ciki na biyu malam ya rasu. Sai da gidan ya wanda suke ciki ya canza musu unguwa, ya sa komai nata ya canza. Tun daga nan take gallaza masa, ko don ganin ba shi da kowa kuma amana ce ita a gare shi. A haka yana wannan tunanin bacci ya ɗauke shi, cike da tunanin sauyin Lawisa cikin lokaci ƙanƙani. Tuni jikinta ya fara wani irin mazari da rawa, ji tai gabanta har wani rawar disko yake takawa saboda jaraba. Cilli ta da jakar hannunta ta koma gefe, duk wannan abun ba su san ta shigo ɗakin ba. Ita kwa Hajja Fati komawa ta yi ta baya don tana so ta ba ta dama ta ƙware, don za ta dirji yarinyar son ranta. Ba wani aikatau da za ta kai ta, kawai za ta dinga haɗa ta da manyan masu kuɗi ne maza da mata. Don a rana idan mai sa'a ce sai ta samu masa albashi na wata su 10. Kuma ganin yadda take shi ya sa ta kwaɗaita wa uwarta akwai aikin samun kuɗi. Tuni ta yi watsi da suturunta ta yi tuk da ita ta koma gefe. Ƙwaƙular kanta kawai take tana nishi. Jin nishinta ya jawo hankalinsu, suna juyowa suka ganta. Tuni ɗayar ta yo kanta, daman su uku ne kowacce ta samu ‘'yar uwarta. Suka faɗa duniyar masha'arsu. Gaba ɗaya sun kaure a ɗakin sai gurnani suke kamar zakuna. Daidai lokacin Hajja Fati ta shigo, wani farin ciki ne ya ziyarce ta ganin dama ashe ‘'yar hannu ce. Ba ɓata lokaci ta cire nata kayan ta murza wa ƙofar ki tana dariyar mugunta ta yi kan Zina tana siɗa baki. Bayan ta ci ta ƙoshi suka ba ta kayan marmari ta ci ta yi nak, hankalinta ya ɗan fara kwanciya duk da tarin tambayoyin da suke ranta, amma ba mai amsa mata. Ruwan lalle suka kuma sa ta, minti 30 suka cire, suka kuma zuba ruwan turare suka saka ta, sannan suka cire ta, aka fara na hayaƙi tun daga gashin kanta kama har ƙasa. Sosai suke mata shiri wanda ta rasa me hakan yake nufi, ta ma rasa ina za a kai ta kwata-kwata. Ba su gama ba sai 11 na dare agogon garin, suka kuma ba ta wata kaza mai romo-romo da tatacciyar madarar laban.
Kamar magani haka ta ci, tana gamawa suka ɗauko wata fitinanniyar rigar bacci wadda da ita gwanda babu suka saka mata, tana ba da wani kalar ƙamshi. Jikinta ba pant ba bra, haka suka ba ta abaya ta saka. Sannan wasu Larabawan daban suka zo suka ɗauke ta. Raba ido kawai take yi don kukan ma ya gama ƙafewa. A mota suka yi tafiya, bata fi minti 5 ba suka iso wani ɓangare wanda kallo ɗaya ta yi masa zuciyarta ta tsinke saboda tsananin haɗuwa da tsaruwar wajen. Gini ne, wani irin gini, ko ina adon gold aka yi masa, sai walwali yake yi. Tsayawa fasalta wajen ma ɓata baki ne. Suna shiga aka dinga buɗe masu ƙofofi ana risinawa. Matan a haka suka kai ta wani ƙayataccen ɗaki wanda ko a mafarki ba ta taɓa tunanin za a samu irinsa ba, bare ta yi mafarkin zuwa, bare kuma ta shiga cikinsa. Kan wani ƙayataccen gado suka ajiye ta wanda har yanzu ba wanda ya tanka ta cikinsu. Kamar kurame haka suka juya kuma suka fita. Kallon ɗakin take sosai cikin mamakin haɗuwa da tsaruwarsa. Gadon kansa mai round ne, komai na daban ne a ɗakin. Ƙarar buɗe ƙofa ta ji ba wanda suka shigo, a firgice ta juya don ganin daga ina ƙaran. Haɗa ido suka yi cikin na juna. Mamaki ne ya kama ta domin haɗuwar mutumin da tsaruwarsa duk da ya fara manyanta. Kallo ɗaya za ka yi masa ka tabbatar cikakken Balarabe ne gaba da baya. Yana cikin farar jallabiya mai matuƙar kyau da tsaruwa. Hirami a saman kansa kamar ko da yaushe. Kallonta yake sosai cikin tsana domin ya tsani baƙar fata, ya tsane su tsana mai yawa saboda su ƙazamai ne ga shegen kwaɗayi, wanda tsananin son abin duniya ne ya sa iyayensu ke siyan musu da su a matsayin bayi su zo su tai masu bauta ba dare ba rana suna bauta musu, kuma ga su da jure wahala da azaba. Wani kallo yake mata wanda ya sa ta sunkuyar da kanta, zuciyarta na bugawa da ƙarfi. Tunda Allah ya halicce ta bata taɓa ganin mutum mai tsananin kyau ba irinsa. Mutum sai ka ce aljani, sai ka ce shi ya kansa don kyau. A hankali ya ƙaraso wajenta cikin takun isa da sarauta. Yana mai wani banzan kallo domin ko ya san ba ma yadda za a yi ma ya haihu da ita. Mata nawa aka kawo masa daga cikin baƙaƙen amma har yau ba nasara. Ga shi ya kasa haƙura da neman magaji, ko ya ji kamar ya haƙura amma sai zuciyarsa ta kasa daurewa. Wani kallo yake mata cikin tsananin tsanarta, a hankali ya tako, daga kallonsa ka san shekarunsa sun kai shekaru sun ja, a Sultan Kuwait kenan. Bai ce mata uffam ba, ya ƙarasa inda take, wani kallo yake mata, a fusace ya fara magana cikin harshen Turanci. Duk da ba wani ƙwarewa ta yi ba, amma tana fuskanta kaɗan-kaɗan. Ke dabba, baki san cewa ke baiwa bace ba, ƙasƙantacciya mara ‘yanci, har ba za ki kafe ni da ido haka, ko baki san ke abar hutawa ta bace? Don haka maza ki juya ki kwanta, zan fara aiki. Da fatan dai baki gama gantalinki ba don zan gane. Domin ku baƙaƙe ba abin da kuke iya sai yawon karuwanci. Don haka gyara, don bana tunanin za a samu abin arziki daga gare ki, bare har ki ban gudan jini na. Yanda kike kallo na kamar mayya ya tabbatar min da ke ɗin watsatsiya ce. Duk da Turanci kaɗan-kaɗan take ji, amma ta fuskanci manyan saƙonnin da ke buƙatar, ta fuskanci sun kuma isa gare ta. Ba ta taɓa jin daɗin makarantar da ta tsaya ta yi ba sai a yau. Yau duk da ba komai take fahimta ba, ɗan Turancin Turawan yake mata, amma ta gane, ta ƙara gode wa ummanta da ta tsaya mata kan ilimi. Ba madafa ba wani sarki sai Allah, kawai miƙewa ta cire abayar jikinta ta ajiye, wani yawu ya fara haɗiyewa muƙut muƙut, mamaki ne ya kashe shi na tsaruwar halittarta.
Ya ƙi jinin ganin baƙar fata, amma yanayin dirin jikinta ya ja hankalinsa. Bai san sanda ya kunna fitila mai ba da ainihin haske ba. Gaba ɗaya jikinsa rawa yake ya kama ta. Yadda ta ja hankalinsa, bai taɓa kusantar wata mace da haske fari ba, ko da ko matansa ne, amma ji yayi yana sha'awarta cikin haske. Cikin wani irin nishaɗi ya yi kanta ya fara sumbatar ta ta ko'ina kamar zai cinye ta saboda kissing. Wani santsi jikinta yake yi ga sheƙi a wani shartaccen ƙamshi. Gyara ta sha na garari bayan Hajiya ta sa an mata na cikakkun 'yan Maiduguri. Still aka ɗaura ta na Larabawa. Haba, tuni As-Sultan ya gigice ya fara fita hayyacinsa. Ita kanta ya rikita ta, daman ga ta a tsume take, tuni ta fara maida masa martani da ya ƙara tsuma shi ya fara ihu sama-sama. Tun suna tsaye ya zaunar da ita har suka kwanta. Tuni ya fara kashe arna, da ƙyar ya samu hanya saboda matsewa, dama kuma virgin ce. Yana shiga sai jini, tuni ta sume. Shi ko kuka yake kashirɓan kukan daɗi. Kuka yake sosai kamar yaro, tunda Allah ya halicce shi bai taɓa jin daɗin mace ba da gamsuwa irin na ranar. Minti 30 ya gama, tuni ya murgina daga kanta yana sharar baccinsa, a haka ta kwana a sume. Kiran sallah ya tashi ya ƙura mata ido yana kallon ta da kyau sosai, amma baya son baƙar fata ko kaɗan a rayuwarsa. Gashi kuma ta tsatsonsu zai samu nashi zuri'a. Ya ja wani dogon tsaki. Miƙewa ya fice, duk da ransa na son komawa amma baya jin zai koma mata don kar ta raina shi. Ficewa ya bar ta a sume. Minti 5 da fitarsa wasu mata suka shigo ɗakin. Cikin jini suka yi maza suka kira doctor ta mata. Cikin sauri ta iso ta fara duba ta. Ta ƙara ta ya ƙara ta yayi bai dole da buƙatar ɗinki, amma ya bata wuya don a sume ta kwan. Nan ta yi mata allura suka gyara ta suka ɗauke ta zuwa sashin da ake tanada domin baiwar da aka kawo kafin ta yi wata 3. Sashi ne mai matuƙar girma da tsaruwa da masu mata hidima. Ciki ko har da Maryam ta ji daɗin ganinta domin tana da tarin tambayoyi. Haka ta wuni ba lafiya. Ƙarfe 9 na dare tana kiran Maryam aka zo aka shirya ta kamar jiya aka fita da ita.